A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwana masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune muku barka da warhaka, mune kowa fatan alkhairi. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar masoyin zuciyarmu Annabi alaihi salatu wassalam? Yan uwa, muna roƙonku, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai suna Asankawi TV mai tarin albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora sabon karatu ko wani shiri, za a sanar da ku akan wayar ku domin ku zo ku kalla mu amfana gaba ɗaya. A gurguje yan uwa, yau gajeren karatu ne, inda a karatunmu za mu yi magana a cikin wata aya ta Alkur'ani mai girma, wacce wannan ayar wato take ba da labari, take yin nuni da girma na Annabi alaihi salatu wasalam. Wato kusan ina ga wannan shine wato to Allah dai ya bar mu da Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma wato yan uwa, abin da ya bani, wato abin da ya faranta min rai a ƙarƙashin wannan ayar, malamai da yawa sun yi tafsiri, kuma sun wato sun nuna ijtihadin su wajen bayyana wato abin da wannan aya take nufi. Akwai Ɗabari, akwai Bagawi, akwai Sa'adi, akwai Ɗanɗawi, akwai Ibnu Kathir, akwai Ƙurɗubi. Duka waɗannan tafasir ɗin da nake magana, wallahi kowanne na bibiye shi, kuma na ga abin da ya faɗa a ƙarƙashin wannan ayar, wato wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Ubangiji, ya Annabi alaihi salatu wasalam, in ji Allah ya ce ba mu aiko ka a wannan duniya ba sai dan wato ka zamewa wato halittu, sai dan ka zame wa halittu wato tausayi, rahama, jin kai, laɗafa. A ƙarƙashin wannan ayar, duk tafasir ɗin nan da malaman nan suka yi, wallahi zuciyata bata gama gamsuwa da haƙiƙanin abin da ake so ayar ta fitar ba, sai da na karanta littafin wato tafsirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fi riyadit tafsir, zuciya ta ƙara samun nutsuwa. Eh, na samu nutsuwa, amma da na karanta tafsirin Maulana Shehu Ibrahim sai na ƙara samun nutsuwa. Eh, walakin liyaɗima inna qalbi, baka imani? A'a, na yi imani, amma da na karanta littafin Maulana Shehu Ibrahim sai na ji na ƙara samun nutsuwa. Gwani na kenan. Wato a wannan ayar za ku ga mala'ika Jibrilu wato ya samu nutsuwa ne a dalilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu nutsuwa a dalilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Abinda wannan ayar take nufi, ai Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma arsalnaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan, ai lirrahmati, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama lil alamin, ga duk wanda ba Allah ba, al ins wal jin, wato mutane da aljanu. Haza rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi al-mutlaq. Wannan shine wato manzanmu Annabi alaihi salatu wasalam, Abdullahi al-mutlaq. Idan an ce Abdullahi al-mutlaq a nan, shine wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hakikanin bawan Allah subhanahu wataala. Wani annabi kuwa to a ƙarƙashin wato Annabi alaihi salatu wasalam yake, yanki ne daga wato Annabi alaihi salatu wasalam. Dan haka shine hakikanin bawa. Huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Annabi alaihi salatu wasalam shine wato hakikanin bawa, ragowar mutane kuma bayi, wato bayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Arafna bihi anna abidu mashi'atin. A can huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa. Mai ishiriniya kuma yana cewa arafna bihi anna abidu mashi'atin. Yawa Maulana Shehu Ibrahim ya ce anna Allah laysa lahu abdun illa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala haƙiƙa Allah subhanahu wataala bai da wani bawa sai Annabi alaihi salatu wasalam. Fa kullu abdin juz'un min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wani bawa wato yanki ne daga cikin Annabi alaihi salatu wasalam. Falihaza yawmal qiyamati yaqulu ummati ummati.
Saboda haka ne ma zaka ga ranar alkiyama Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa al'ummata, al'ummata, haythu yaqulu kullu nabiyyin nafsi nafsi, ta yadda zaka ji kowanne annabi yana ta kaina nake, ta kaina nake. La yaqulu nafsi nafsi. Yawwa, manzo Allah sallallahu ba zaka ji yana cewa nafsi nafsi ba, li'annahu kullu, saboda manzo Allah sallallahu shi wato kullu ne, du ne, takallama bi lisanil kulli, kuma yana magana ne da harshen du. Shine zaka je yana ummati ummati, al'ummata al'ummata. Wa gairihi, amma wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu nafsi nafsi, shine zaka ji yana ta kansa, yawa, ta kansa, ta kansa. A lima kana huwa Abdullahi, saboda manzo Allah sallallahu ya kasance Abdullahi, bawan Allah. Wa kullu abdin juz'un min hazal abdi, wato dukkanin bawa wani yanki ne daga cikin Annabi alaihi salatu wassalam. Wa huwa kullu, Annabi alaihi salatu wassalam shine du, huwa kullu minhu kullu batanan wa zahiran. Manzo Allah sallallahu shine du, a cikin sa du ta fito kuma huwa kullu shine du, minhu kullu, daga cikin sa ne du ɗin nan, batanan wa zahiran, zahiri da baɗini. Wa huwa kullu min majmu'i kadabahu haqqu bi annahu arsalahu rahmatan lil alamin, ta yadda zaka ga Allah subhanahu wataala ai dama already yayi magana akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai rama ga duk wani wanda ba Allah ba. In dai kai ba Allah ba ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne a gare ka. Al insu wal jin, wato aljanu da mutane, wal malakai, hadda mala'iku waɗanda ba sa saba umarnin Ubangiji subhanahu wataala. To a nan natijar take, a nan mahallin shahid din yake, tunda title din karatun namu wato mala'ika Jibrilu ya samu nutsuwa a dalilin Annabi alaihi salatu wassalam. Yakwa, to kaga a nan Maulana Shehu Ibrahim ya ce sa'ala sallallahu alaihi wasallam Jibril, manzo Allah sallallahu ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce da shi: hal na laka shay'un min rahmati allati zakara Allah anni rahmatan li jami'il alamin? Yace ya Jibrilu, wai kai Jibrilu, Allah subhanahu wata'ala ya riskar da kai wannan ramar tare da Allah subhanahu wata'ala ya ce ni rama ne ga duk wanda ba shi ba, kai ma ka samu wannan ramar? Sai Jibrilu ya ce, ƙala Jibrilu na'am. Sai Jibrilu ya ce eh, ni ma na riske ta. Sai ya ce kuntu akshil aqibata lamma ra'aitu ma waqa fi Iblis. Ya ce a da dai na kasance ina jin tsoron ƙarshe na tun daga lokacin da na ga abin da ya faru da wato Iblis. Kuntu akhafu jiddan ala khatimati, na kasance ina matuƙar jin tsoro saboda gudun kada ni ma abin da fa ya faru da Iblis ni ma zai iya faruwa da ni, domin Allah Allah ne, bawa kuma bawa ne. Yawwa, ya ce to tun daga lokacin da na ga abin da ya faru da Iblis ya faru da shi, tun daga lokacin nake jin tsoro saboda tsananin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ya ce kuntu akhafu jiddan ala katimati, ya ce hatta zakarani alqur'ana bis sifati allati zakarani biha, har sai da Qur'ani ya ambace ni da sifar da ya ambace ni da ita. Kaga a nan abubuwa ne guda biyu. Na farko, shi kansa Qur'anin wa aka saukarwa? Annabi alaihi salatu wassalam. Tunda duk a cikin Alqur'ani gaba ɗaya ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An tambaye sai da Aisha, ta ce ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. To kaga a nan mala'ika Jibrilu, wato wannan rahamar dai ta Annabi alaihi salatu wassalam ya riske ta. Yace tun daga lokacin da wato Qur'ani ya ambace ni da abin da ya ambace ni, sai kuma na ji na samu nutsuwa, sai na fita daga wannan kuma tunanin da nake yi. Me Qur'ani ya faɗa a haƙinsa? Tun daga lokacin da Qur'ani ya ce a maba'in tamma amin fa'amantu, tun daga lokacin da Qur'ani ya kira wani maba'in, wato abin yi wa biyayya, abin bi. Menene abin bi? A malaman tafsiri suka ce wato a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi alaihi salatu wasalam, aka yi Isra'i da Mi'raji, da aka je wato a mala'ika Jibrilu ana zuwa wato aljanna, sai ya nemi wato Ridwanu, ya ce da shi buɗe aljanna, za mu Annabi alaihi salatu wasalam zai yi leƙa ya ga duk abin da yake a cikin aljanna. Sai ya buɗe, ya yi masa biyayya. Haka aka je gurin wato Maliku mai tsaron wuta, shi ma aka ce mala'ika Jibrilu ya ce buɗe, ya buɗe.
Shi ma Annabi sallallahu ya leƙa ya ga abin da yake ciki. To sai ya zamana wato ishara ce ta cewa mala'iku masu bin umarnin mala'ika Jibrilu ne. To sai Allah ya ambace shi da me? Muta'in, abun bi, thamma amin, sannan kuma me? Amintacce. Ya ce to tun daga lokacin da na samu wannan amincin, to shikenan, fa amantu, kuma sai na samu nutsuwa. Eh, fa amantu, sai na samu nutsuwa. To kaji fa, a dalilin mala'ika fa, wanda shi baya saba wa umarnin Ubangiji. Idan Allah ya ce kaza, kawai za a yi kazan. To yan uwa, sai mu dage mu ci gaba da wato san Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi kadai ne mafitar mu a rayuwa. Domin wato san Annabi shine hakikanin bin Allah subhanahu wataala. Wato a lokacin da suka Ka'ab bin al-Ashraf suka yi wani abu a haƙƙin manzon Allah sallallahu, Annabi sallallahu ya kira wasu zuwa ga wato addinin Allah subhanahu wataala, su ba Allah su bi shi. Sai suka ce da shi, ai nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu wala nahnu ashaddu hubban lillah. Mu fa mun fika san Allah ma, suka nuna wa manzo Allah sallallahu, mun fika tsananin san Allah. Sai wato Allah subhanahu wataala ya ce da su a haƙƙin Annabi sallallahu, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu idan da gaske suna son Allah, to shikenan, ba Allah za su bi ba, su zo su bi ka, kai ne ka san Allah, kai ne ka san yanda za a bi Allah. To sai idan suka bi ka, sai su haɗu da Allah, sai su haɗu da Allah lafiya. Wannan to kaga yana ishara da soyayya ita ce wato haƙiƙanin komai. Ita kuma soyayya, musamman ta Annabi alaihi salatu wasalam, sharaɗi ne na cikar imani, sai ta fita dukkanin wani abu da kake so a duniya, sannan za ma ka zama musulmi. Barantana ka tafi makamin iman, ka tafi makamin ihsan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma Allah subhanahu wataala ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da Annabi alaihi salatu wasalam. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana share na wannan program domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Asankawi TV.